Zanga-zanga, Allah Subhanahu wata'ala shi ya ce a yi wa zanga-zanga, ba gwamnati ba.
Yau wato da farko za mu so ka gabatar mana da kanka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda aka buƙata, suna na Shehu Mutaka Ɗan Liman, mawaƙi ta kowane fanni cikin garin Katsina.
Na'am, za mu so mu ji menene ra'ayinka akan batu na zanga-zanga.
To alhamdulillahi, batu na zanga-zanga an riga an yi. Ta wani fannin hukuncin da gwamnati ta zartar wa al'ummata na doka da ta sanya ta yi daidai, ta burge ni. Ta wani fannin kuma ina kira ga gwamnati ta sauƙaƙa wa al'umma waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba.
To me yasa ka ce ta wani fannin ta yi daidai?
Ta wani abun da ya sa na ce gwamnati ta yi daidai, sanin kanmu ne ko kuma in ce sanin Najeriya ne gabaki ɗaya, a lokacin da ake magana za a yi zanga-zanga, tsawon lokaci malamai na addinin musulunci sun fito suna ta magana kada a yi, kuma sun kawo reference da dalilansu da na cewa kada a yi ɗin ga dalilai, saboda in an yi ga abin da za ta aiwatar. Sannan kuma idan ka duba yanzu da aka yi ta ɗin, kai kanka ka san cewa gwara jiya da yau, ma'ana gwara lokacin da ba a yi zanga-zanga ba da lokacin da muke ciki yanzu. Lokacin da aka yi zanga-zanga, kaga zanga-zanga kenan ta zama mana ci baya. Wanda ke samun ₦1000 kayan a zanga-zanga yanzu ya koma samun ₦500. Wani ma 500 ɗin ta gagare shi, saboda duba da yanayin dokokin da aka sanya, kamar mu nan jihar Katsina an ce 7 to 7. To kuma sanin kanka ne mutanen da suke ci a daidai wannan lokacin daga bakin ƙarfe 7 na dare zuwa illa masha Allah sun fi yawa, sun fi 'yan kasuwanmu yawa waɗanda suke ci daga safe zuwa yammaci.
Eh, akwai masu ƙananan sana'o'i da masu irin shayi, masu abinci da sauransu.
To yanzu kaga gabaki ɗaya an ce 7 to 7. To waɗannan mutanen an kasara su, waɗanda kuma ni ina da tabbacin cewa ko rantsuwa ne bani kafara. Waɗannan mutanen ba su ɗaya daga cikin waɗanda suka zama bara gurbi akan wannan zanga-zanga da aka yi na ɓalle-ɓalle na baƙin ciki, saboda baƙin ciki ne. Saboda mutane da ma za ka ga sun zo sun biyo santa da sun ga gida mai kyau da bagala, kawai sai su kama bagalan nan da ƙarfi da tsiya sai sun ɓalle ta. Wannan kuma hassada ce, baƙin ciki ne, kai baka da shi. Ka ce kuma sai ka lalata na wanda ke yake da shi. Wanda kuma kai ina ruwanka kai da kai to zanga-zanga? Ma'aikata ya suka ce idan za a yi zanga-zanga ta lumana, su kansu za su kama ma al'umma.
Za su ba su kariya.
To ka gani? To kuma ba ita aka ba, sai kasance ma'aikatan ma su ma sun zama abin da ya kasance su ma an musu zanga-zanga ta kansu, saboda an doke su, an jehe su, an musu rauni, wasu ma an yi abin nan abin da bai dace da su ba, wanda kuma kai a matsayin ka na talaka, su ma ma'aikatan nan na gwamnati talakawa ne. To ka gani, ta wani fannin kwata-kwata wannan abin da aka yi bai yi ba, zanga-zanga ba ta yi kwata-kwata ba ta yi ba.
To ga su mutane waɗanda suka yi zanga-zanga ta waɗanda ba su shiga zanga-zanga ba ko masu sana'o'i misali, wane kira za ka yi ma gwamnati misali na a sassauta?
Ai saboda su ɗin na ce ta wani fannin ban ji daɗi ba hukuncin da gwamnati ta zartar. Shi yasa nake so gwamnati ta ji kukan wa'innan bayan Allah, su ne masu iyali, saboda duk waɗanda suka yi ɓanna wa gwamnati ba su san ciwon kansu ba. Da dama idan ka kama su, wannan iƙamar sallah ba za su tada maka ita ba. Duk waɗanda suka yi wannan ta'asai ga gwamnati, iƙama sallah ba za su iya tada ta ba, saboda shi mai ilimi, duk wanda yake da ilimi na addinin Islama, wallahi ba kwata-kwata ba zai iya wannan abin da aka yi wa gwamnati ba. Saboda idan ka ce wa kawo gwamnati asara, ba kai ba gwamnati kai wa asara ba, kai talaka kanka kai ka cutar, saboda ka zo ka zara wayoyin wannan mai take da suna light na saman titi, ka farfasa abu kwalta, ka zara rodi, ka me, wallahi talaka kai ka cuci kanka. Ko in ce mu talakawa da kuka yi ta kuka wannan abun, mu kuka cuta ma mu talakawa, tunda mu ma talakawa ne, mu aka cuta, mu muka cuci kanmu kenan. Saboda shi mai kuɗi ko kuma mai mulki kafin ya bi hanyar ma aiki ce, kai kuma dama kai da kai aka gyara wannan hanya, kai aka yi mawa, kuma kai ka zo ka ɓata ka lalata. Gwamnati ko ta gyara ko ka ta gyara, mu talakawa mu muka cuci kanmu, mu muka ƙwari kanmu. Saboda haka gwamnati ba ta da asara.
To su ƙungiyoyi waɗanda suka shirya zanga-zanga, waɗanda sun shirya ta da kyakkyawan manufa aka zo aka ɓata masu, me za ka ce masu?
Eh, wayannan mutane ai shi Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ta'ala la yanzuru wa amalakum walakin innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah subhanahu wa ta'ala zuciya yake kallo ba komai ba. Sannan kuma ita ma gwamnatin ai ta yi magana akai, in baka manta ba. Sun yi magana akan cewa wannan sun san mutane waɗanda suka yi zanga-zanga ta lumana da sauransu, kuma sun ji daɗi ta yadda suka goya masu baya suka yi sauransu. An riga an san waɗannan mutanen. Waɗanda kuma suka zama bara gurbi a cikin wannan al'amari, an su ma ana nan ana ɗaukar mataki. Duk matakin da gwamnati ta ɗauka, wallahi ko life in prison ne aka yi mutum, ni da rana ɗaya wallahi raina ba zai ɓaci ba, ba zan ji komai ba. Saboda duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka, kuma mutane sun san da faruwa hakan, kuma hakan za ta faru. Wannan shine.
A ƙarshe me kiranka?
To, kira na na farko ko kuma in ce na biyun ƙarshe a nan wurin shine zanga-zanga, Allah subhanahu wata'ala shi ya ce a yi wa zanga-zanga, ba gwamnati ba.
To me yasa ka ce haka?
Abin da yasa na ce Allah subhanahu wataala shi ya dace a yi wa zanga-zanga ba mutum ba shine shi Allah subhanahu wataala shine maji roƙon bayansa, kuma mun sani cewa a haɗa bi kulli shay'in ilma, sanin Allah ya gama ko ina da ko ina, wa asa kulli shay'in adada, kuma ya sa wa komai adadi. To kenan ashe duk abin da muke ciki, duk bala'in da muke ciki yana da adadi kenan. Allah in dai har ka yi imani da wannan batu na Allah subhanahu wataala, to komai zai zo ƙarshe. So ne komai zai zo ƙarshe kenan. Kuma sanin Allah ya gama komai da komai na a haɗa komai bi kulli shay'in ilma, to ka tabbatar da cewa kenan duk abin da muke ciki Allah yana sani, kuma Allah shine maji roƙo, babu mai yi sai Allah. Saboda haka abin da ya sana ce mu zama cewa Allah subhanahu wataala shine ya kamata mu yi zanga-zanga. Ka sani cewa yanzu zaman da muke ciki yanzu akwai mutane waɗanda su rayuwarsu har yau har gobe gidansu suke ci, gidan suke sha, mahaifinsu shine ke zuwa ya nemo abin da za su ci din, kuma su ce ku kai ka san cewa ba sallah asuba wurinsu, ba ta azhar, ba ta la'asar, ba magariba, ba isha'i, kuma su yi to ce za su yi ma gwamnati zanga-zanga. To duk inda musulmi yake, Allah shine abin yi ma zanga-zanga don goban ka ta kyau. Saboda mi? Idan ka je ka bauta wa Allah subhanahu wataala bakin gwargwado, ka zama kullum kai mai bauta Allah ne, shine sai ka je ka yi zanga-zanga, zanga-zanga kake nan wurin Allah. Saboda yau mutuwa za ta iya zuwa, gobe za ta iya zuwa, anjima za ta iya zuwa, da daddare za ta iya zuwa, kan ta za ta iya zuwa, ko da wani lokaci mutuwa za ta zo maka. To ka zama mai zanga-zanga wurin Allah subhanahu wataala, ba gwamnati ba. Gwamnati ba abin da za ta iya maka. Duk abu yau ko da ₦5 za a mai da tiya shinkawa, tiya shinkawa, idan Allah ya baka ₦5 ɗin ba za ka sayi tiye? Soni tambayar ka nake, za ka sayi ta?
A'a.
To ashe Allah shi ke bayarwa.
Shi ke.
Gwamnati bata isa taimaka abin da Allah bai maka ba. Soni babu mai yi sai Allah. Mun san cewa muna cikin maci. Mu da ba mu yi abin da wa'inci suka yi ba, me aka yi mu? Rai aka yi mu, ko an yi mu ci, ko an yi mu ci, ko an yi mu sha, ko an yi mu sutura? Eh.
Na'am.
Allah subhanahu wataala shine ayi abin ayi ma zanga-zanga, ba gwamnati ba. Duk abin da ake ciki, duk masifar da ake ciki, wallahi gwamnati tana sani. Ashe in za a gyara sai a gyara. To kai talaka, zanga-zangan mu talakawa ɗaya ce. Mu yi haƙurin lokaci yayi na siyasa, sai ya zama voters card ɗin shine zanga-zangan mu wanda za mu nuna wa gwamnati. Amma yau kai ka sani cewa lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya hau mulki, ya ci shekara 4, tun da ya hau ake fuskantar ƙalubale. Me ya hana lokacin da za a yi tazarce 2015 a nuna mai zanga-zanga ta voters card ɗin? Sai ba a yi ba. Sai aka ce me aka ce mai mi a yi gaba zai gyara. Yana hawa kuma sai bala'in ya ƙara linkuwa. Saboda haka al'umma mu sa wa zuciyarmu ruwan sanyi, mu gane cewa Allah ke yi, ba gwamnati ba. Gwamnati ba abin da za ta iya mana. Cin mu bai hannun gwamnati, shan mu bai hannun gwamnati, yana ga Allah subhanahu wataala. Duk sauƙin rayuwar da za mu samu, mu neme shi ga Allah, mu neme shi ga Allah, mu neme shi ga Allah. Zanga-zanga dai ga abin da ta jawo mu, ta ja mu ƴan baruwanmu da dama masu neman abincin su an ja yanzu ba su fita. In ka fita kuma ga ma'aikata jami'an tsaro su kama ka, doka ta yi aiki kanka. Wa ya jawo ma? Yanzu duk wani abu da aka jawo bai gyara bai zo ba. Mu ruwa kan doka talaka mu maka ja ruwa kuma mu yake bugu. Saboda haka kyakkyawan fatan alkhairi, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙin rayuwa dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asalam.